Na'am.
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Na gaji da wannan soyayyar da muke yi. Koyaushe muna tare, koyaushe muna tare. Gwara a yi auren nan kawai mu huta.
Kana gani baba zai yarda da tafiyar mu kuwa?
Ni kaina ina tunanin haka, amma wannan tafiyar tamu ta zama dole sai mun yi ta. Saboda kin san cewar a wannan gari muddin saurayi da budurwa suna son junansu, suna so su yi aure, sai sun je wannan birni na inda rai sun dawo tukunna, sannan ake tabbatar da cewar saurayin zai iya riƙe budurwar.
Na yarda da zancen ka, amma yanzu mu je mu samu baba, mu ji me zai ce.
Haka ne, abin da ya kamata mu yi kenan, amma kuma idan ya ƙi yarda ya za mu yi kenan?
Sai mu tafi kawai. Duk da haka ai ba za mu zauna ba har sai wata shekarar ta yi sannan za mu je.
Haka ne. To yanzu yaushe ya kamata mu yi tafiyar?
Yanzu mu bari gobe da safe sai mu samu baba sai mu sanar mai sai mu yi tafiyar mu.
Kina nufin mu shirin tafiya gobe da safe kenan?
Ku kwana da shirin, in ya so muna mai sallama sai mu wuce.
To abin da za a yi kenan.
Haka ne Garbati. Na ji daɗin shawararka.
Inda rai ba zancen ban kwana, ko mutuwa ta san nisan kwana. Bayyana ƙarshen sirrin ɓoye, ashe wuya samsam ba a sabo. Inda rai, inda rai, inda rai, inda rai.
Shadiya! Menene ya faru ya naga kike kadai? Menene ya faru?
Inda rai ba zancen ban kwana, ko mutuwa ta san nisan kwana. Bayyana ƙarshen sirrin ɓoye, ashe wuya samsam ba a sabo. Inda rai.
Wai, shin Wai menene ya faru bayan tafiyar ku daga nan gida ke da Garbati?
inda rai.
Kinga, ki yi haƙuri ki daina wannan kukan, ki gaya min menene abin da ya faru.
Baba, in ba za ka manta ba sanda za mu tafi, sai da ka ja mana kunne, amma muka ƙi mu ji sai da muka tafi.
Baba, mun zo yi maka sallama ne domin za mu tafi birnin inda rai.
Garbati, me zai hana ku haƙura da tafiyar nan bana ku bari sai baɗin Allah kai mu kwanci?
Baba, na fi so mu je wannan shekarar, don ba na son wata shekarar ta zo ba mu yi aure ba.
Garbati, anya ko ba za ku haƙura da wannan tafiya ba?
Haba baba, kar ka manta wannan al'ada ce tamu tun kaka da kakanni. Dole ne amarya da ango sai sun je wannan birni na inda rai sun dawo kafin su yi aure. Idan ba haka ba za su riski gori a gaba.
So nake daga kanku a daina wannan al'ada ta tafiya birnin inda rai. Garbati, kada ka manta a dalilin wannan al'ada mun rasa mutane da yawa a cikin wannan gari. Sakamakon haka ne ya kasance idan ka duba cikin garin nan babu da yawa.
Baba, mu dai ka yi haƙuri.
Kar mu zo mu bar wa 'ya'yanmu da jikokinmu abin kunya.
Baba, mu za mu tafi.
Inda rai da rabo, jinjiri ya dabo, so ba zai mutu ba. Inda rai da rabo, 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 inda rai da rabo.
Kinga, ba kuka zaki ba, haƙuri zaki ki faɗa min abin da ya faru, domin ni ma sai hankali na ya tashi in kika ci gaba da kukan nan.
Haka ne, bayan tafiyarmu, Garbati ya ce min baka taɓa faɗa mai magana ya maka gaddama ba, sai a wannan karan. Haka muka rinka tafiya a jeji, muna farin ciki muna murna, ko tunanin mutuwa ba ma yi.
Mutum yana kallon duniya kamar numfashi, akwai wuya in hannu ya je ya ɗau garwashi. Gani da kallo duk ɗai guda abin ban haushi, rai shi baya biɗar a mai rarrashi. A janye tsoro tsarin tsira ya sanya fitsari komai.
Shadiya.
Na'am Garbati.
Gaskiya ina tunanin lokacin da ɗayanmu zai rasa ɗaya. A wannan lokacin ban san irin damuwar da ɗayanmu zai shiga ba.
Me yasa kake kawo zancen mutuwa bacin muna cikin farin ciki?
Dole in kawo zancen mutuwa. Kina sane da cewar wannan tafiya da muke kai a yanzu tafiya ce wataƙila ɗaya daga cikinmu zai iya rasa ɗaya ko kuma gaba ɗayanmu mu rasa junanmu.
Gaskiya ina jin haushin kakanninmu. Ina ma ba a wannan duniyar muke ba. Da tuni muna can mun yi aurenmu muna cikin farin ciki.
Ni kaina ina wannan tunanin. Amma babban abin da yake damuna shine duk wanda ya je garin nan idan ba jarumi ba ne baya dawowa. Ni kuma kin ga ba jarumi ba ne.
Ba komai Garbati. Kakka manta da soyayyata a cikin zuciyarka. Kuma na san soyayya ba ta ƙarewa a duniya. Kuma na san babu abin da ya kai so ƙarfi a cikin duniyan nan.
Haka ne. Tafiyar mu da nisa, ya kamata mu tashi mu yi gaba.
To shikenan, mu tashi.
Inda rai da rabo, inda rai da rabo, inda rai da rabo, inda rai da rabo, inda rai.
Kinga, har yanzu baki zo inda nake so ki zo ba. So nake na ji wai shin ta yaya aka yi Garbati ya halaka?
Baba, wannan labarin yana matuƙar cutar da zuciyata domin ba zan taɓa samun wanda nake so ba in ba Garbati ba.
Ni na san da hakan. Sanin hakan ne ya sa tun farko na so na hana ku zuwa wannan garin. Amma sai kuka yi min taurin kai, saboda na san wannan matsafin matsafi ne na gaske, kuma sai jarumin gaske ne zai iya karawa da shi. Kuma ni na san shi kuma Garbati ba jarumi ba ne.
Haka ne baba, amma na tabbatar da Garbati yana da dakakkiyar zuciya.
To, yanzu dai ki bani labarin ta yadda aka yi Garbati ya halaka.
Garbati! Garbati! Garbati, lafiya? Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Garbati, menene? Ƙarya kake! Ƙarya kake, ka fito fili.
Ma in ganka. An ka isa ka fito fili in ganka.